Analyzing wanda zai baka mamaki a ce wai kotu ba a kawo shaida ba ta.
Da sai ka zo kana mata zancen iskanci, matan aure ma baka bar su ba.
Yadda kotu ta ƙwace zaɓen Abba, gaskiya ta bayyana. Matan aure ma baka bar su ba, Malam Ali, cewar Babiyana. Wata hira da aka gudanar tsakanin Bulama Bukarti da wasu manyan lauyoyin APC da ANPP. Tabbas NNPP ta kasance jam'iyyar da Abba Gida Gida yake ciki, sannan kuma APC Gawuna. Wannan live bidiyon dai an yi ta ne domin tauna aya da kuma tsakuwa da sauran wasu abubuwa domin a tabbatar da gaskiya. Lalle Bulama Bukarti ya yi ƙoƙari domin shi ya haɗa wannan live bidiyo yadda aka fara gano yadda kotu ta ƙwace zaɓen Abba, aka fara bankaɗo gaskiya. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan bidiyon za mu kawo muku yadda sharhin ya kasance, sai ku saurara domin ku ji yadda aka ƙwace mulkin Abba Gida Gida, gaskiya ta fara bayyana. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Da yake gabanta, kuma haka ta yi, ta ɗauko takardu da kanta, ta zama ita ce yari, ita ce kotu, kuma ita ce shaida da kanta. Ta ɗauka suka duba, suka ce sun analyzing, wanda zai baka mamaki a ce wai kotu ba a kawo shaida ba, ta duba takarda ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har takarda 1,000, 16,000, 160,000 da wani abu. Wanda kawai
Ka yi minti 10 yanzu, ina ga bari mu koma gurin Barista Abdulrazak. Kamar yadda na ce, za mu ɗau waɗannan filla-filla. Kamar yadda na sanar da masu saurare, akalla za mu yi awa 2 ko zuwa
Eh, to minti ɗayan ƙara grounds wani wanda aka ga cewa mun ita da kanta kotun ta sani, kuma ya bayyana a gaban kotun cewa shi wanda fa ake wanda ta ayyana din ba party ne a cikin shari'a ba. Amma da kanta ta tafi tana cewa ta ayyana shi wanda ta ayyana a matsayin mai korafi a gabanta, kuma ta ayyana shi. So ba abubuwa da yawa wanda ina gaya maka zuwa yanzu akwai grounds ya fi 350 da muka cire kamun ma mu gama studying ita kanta shari'ar gaba. So ina gaya maka hukunci ne wanda yake cike da tarin kurakurai, wanda ya wuce, wato ya wuce tunanin hankali, ya wuce yadda ake gudanar da shari'a, kuma hukunci ne wanda yake wato ba na so in amfani da kalmar Hausa, amma ban sai za ka kira ta is perverse, ma'ana gaba ɗaya ya zama
Hukunci ne da za ka ce kamar babu technology a cikinsa.
Babu, ba shi da wani annex da duk mai hankali zai kalla, da su kansu wanda suka yi karan sun sani, tunda suna muna magana da su suna faɗa mana.
To bari mu da mu koma gurin Barista Abdulrazak.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Babiyana ta tona wa Malam Ali asiri, inda ta bayyana shi a mazaunin mai neman mata wanda har matan aure ma bai bar su ba. Lalle Babiyana cikin ɓacin rai ta nuna rashin jin daɗinta game da wannan abun da Malam Ali yake, tun bayan wani live video da suka gudanar inda suka bankaɗo asirinsa na yin mata sama da huɗu, wato mata bakwai kenan. Lalle Malam Ali ya shiga tasku, domin ko ya shiga tarkon su Babiyana, yanzu haka tona mai asiri kawai suke yi ba ƙauƙautawa. Ga bidiyon Babiyana inda ta nuna rashin jin daɗinta game da neman matan auren da Malam Ali yake. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Waɗanda kun san kuna yin da'awa fi sabilillahi saboda Allah, ya kamata ku taka wancan sarkin marken birki. Saboda yana ci da addini, ya zo ya rantse da Allah, ya rantse da Alkur'ani mai girma kan cewa wa'annan matan shi ne. Akalla ba a ƙasar wa duk wanda suka zo live, in ma ba ku zo live ba, ku je YouTube za ku ga videos ɗin. Sannan ku je ku ina ina ku duba, za ku ga screen record. Me yasa baka tsoron Allah, ka fi tsoron mutanen duniya da Allah? Abin da ya sa maka zo duk update ɗin nan yanzu, mutane masu hankali sun fara ganewa a lot is happening a TikTok ɗin nan, and ya ishe mu a matsayin mu na mata.
Shi yasa muka zo muke kawo ƙarshen sa. Suna gani kamar zuwa muke mu tona wa mutane asiri a TikTok, amma wasu kuma da wasunku kuma da suke da hankali sun zauna sun yi karatun tanatsi, sun gano kan cewa abu ne yake fita hannu. Yanzu kina zaune da mutum, kuna cewa mata karuwai, kuna ce musu gazance ga magana. Namiji ne zai kira ki, zai sa bidiyo, zai nuna hoton gabansa yana lalata da kansa. Sannan kuma idan by mistake ta zo ta biye maka, sai ka ɗauko ka zo ka ɗora a pejinka, wai ka ce wance karuwa ce, wance karuwa ce. Kai menene? Kai menene? Ai ba a karuwa ɗaya sai karuwai. Sannan na biyu, maza kuna zuwa kuna cutan mutane a TikTok ɗin nan, kuna gani 'yan neman background sun je sun yi abinsu, sai ku bi ta, sai ku aure ta. Wallahi idan aka zakulo matan da ka aura a cikin TikTok ɗin nan, banda waɗanda ba su da balls ɗin da za su zo su faɗa, iya waɗanda suke da evidence da proof ɗinka, na rantse da Allah sun fi mutum huɗu waɗanda suka zo live ɗina suka faɗa. Me yasa kake neman yardar ɗan adam ba neman yardar Allah ba? Ka ce ana yi maka sharri, ana yi maka. Ni abin da ma ya fi min takaici, ka ɗauko budurwarka ka ce mata ta yi muryan manya, ka bani ita a matsayin mahaifiyarka. Tsaba baka san darajar mahaifiyarka ba, ka rena ta. Sannan in aka zo aka ce a'a, an baka talla ko wani abu, mace ta baka talla, sai ka zo kana mata zancen iskanci. Matan aure ma baka bar su ba. Wallahi Allah ya wadaran halinka. Mai halin hali irin naka ma Allah Ubangiji ya wadaransa na cutan 'ya'ya mata da kake yi. Wannan bai kamata ba ma a barka, na rantse da Allah. Ya kamata masu hannu da shuni da mutanen da suke da daraja su fito su yi rubdugu a kanka, su kawo ƙarshen wannan ta'asa taka da sharri da kake yi wa 'ya'ya mata. Nawa za ka mayar zawarawa? Kawai saboda son abun duniya, ka samu ka karɓi abun duniyar suka ci. Gaskiya I'm so disappointed in you. Ka kira ni kana kuka, kana cewa mahaifiyarka za ta tsine maka, waye waye. The next thing, wata ta kira ni ta ce ita ka sa. Ai kawai kallon ki nake ba biyana ni yasa na canja murya na ce miki mahaifiyarsa ce. Shame on you. I can be everything in this world, amma ba zan iya ci da addini ba. Fur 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 fur, kana furta kalmar Allah a bakinka, fur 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 fur. Haka nan ka zo ka ce G Fresh suna wasa da aure, sai gashi kai naka auren tara su kake beyond musulunci. Auren su kake yi kamar yadda mutum zai sai gyada, haka ka mai da mace. Ba ka ɗau aure sunnar ma'aiki a komai ba. Ai wallahi G Fresh ya fi ka mutunci, ya fi ka daraja, ya fi ka komai. Ba ka da abin da za ka faɗa mana kuma. Kuma wallahi tallahi kana gani wannan abin da kake yi, wai kana gani ƙaramin abu ne ko har kana ce min baka so malaman addini su kira ka, baka son mutane su ga bakinka. Yaddar mutum kake nema ba yaddar Allah ba. To ni nan bani neman yaddar mutum wallahi. Tun mutane suna ga tonawa mutane asiri muke update ɗinnan da muke kawo, har sun zo sun fuskanci waɗanda ake ɗaukowa su zo su yi magana a kanka, sun fuskanci wayarwa da mata kai ake. Ku kuma matan da kuke zuwa kuke supporting masu irin act nan, shame on you. Wallahi shame on you. Duk yar uwarki mace da kika ga an ci mutuncinta, kika zo kika goya baya a ci mutuncinta, wallahi washe gari sai an miki, ko a yi wa yarki ko a yi wa wani naki. Ai muna mutunci da shi, muna tare da shi haka. Kafin in kawo maganan social media, sai da na ce su je su sasanta kansu. Na baka kwana 3 ban kawo batun social media ba, har ake jin haushi na. The next thing da kai, sai ka je kana daddanna mana ashar, aka tura mana voice, ka ce baka tsoro a ka TikTok, ko tsiraicin ka za a kawo, baka tsoro. Ka riga ka kai wani peak ɗin da kai baka tsoron ɗan adam ko me zai ce a kanka. Shame on you. Wallahi shame on you.
Jama'a, siyasar Najeriya sai mai taurin rai, mutum sai ya samu ma hawan jini. Tun da aka gama zaɓe da aka fara ɗaukaka ƙara zuwa wato kotunan na ƙararrakin zaɓe na Najeriya, aka fara samun abubuwa. Wannan ne karo dai na farko da muka ga cewa An taɓo gwamna saboda mutanen da suka yi su House of Reps su akwai wanda ake ta ciccirewa bayan sun riga fa sun hawa sun fara aikin su. Wasu mutane ma da aka yi magana da su a Kano sun ce kusan wannan satin gaba ɗaya har an fara kawo jami'an tsaro saboda kamar an san za a samu matsala. Kada ku manta akwai mutane da ina ga ɗaya ciyaman ne da suka yi magana, kamar irin yanayin maganan da suka yi ya zama kamar cewa za su kashe duk wanda ya kwaci mulki daga hannun Abba Gida Gida. Wanda shi ma gwamnati Abba Gida Gida sun fito su yi magana, sun ce babu ruwansu da wannan mutanen, kuma kamar an soke wannan mukaman da suke kan mutane biyun nan saboda abin da suka faɗa kamar sun yi threatening judges ne na tribunal ɗin kenan. Ba wannan ba, yau da safe akwai ɗan jarida, ko ce 'yan jarida na BBC da ma namu na Daily Trust, wanda har polisa suka dudduke su saboda an hana su shiga, saboda an cewa mutane 50 ne kacal ake so a ciki. A mutane 50 ɗin na hadda judges ɗin, hadda su lauyoyin mutanen da suka kai karan da su kuma mutanen da suka kai karan. Wani ɗan jaridan mu ma, Salim Umar Ibrahim ma, shi kam har an fasa mai waya saboda kokowa da suka yi da polisawa. Polisawa suka ce sai dai su tsaya a mita 10, even su nisance su kwata-kwata ma kar a yi ma hoto, wanda su kuma dole su 'yan jarida ne sun so su dan samu hotuna. So ba wanda ya san wasu abubuwan da ya faru a ciki, duk da dai akwai 'yan jaridu kaɗan da aka bari suka tafi wurin. Amma ba wannan ne ma ba labarin fa. Kotun ƙararrakin zaɓe ta Kano yanzu haka sun sauke Abba Gida Gida.